أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu a gidan TV namu mai tarin albarka da kuma sauraro a gidan rediyo mai tarin albarka na Unity FM, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, amincin Allah ya tabbata a gare ku. To yadda mai wa'azi ya kamata ya zama, wato ya kamata ya kalli abin da Alƙur'ani ya magana a kai da kuma ɗabi'a kyakkyawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan mutane da shi mai wa'azin da masu sauraro su zamanto allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan kuma a zamanto a samu adalci a wajen faɗin magana, ko kuma wani ya zo ya gaya maka, ko kuma in kai za ka faɗa. Dalilin wannan shimfiɗa ita ce cewa shi dai wahayi ba kai aka yi wa ba, annabi aka yi wa, kuma kai ɗan koyo ne, sai dai ka zamanto mai isarwa. So a nan su mutane, annabi alaihi salatu wasalam ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku yi bishara, kar ku kori mutane, ku sauƙaƙa kuma kar ku zamanto masu tsanantawa. So a gurguje, saboda yanayin lokaci da kuma mun yi shirye-shiryen da dama kuma za mu ci gaba da yi, shine cewa wato malamai masu wa'azi su zamanto masu adalci a wajen faɗin magana da za su faɗa, ko da mutum baya tare da su a irin abin da suke tare da shi, amma su zamanto masu tsayawa akan faɗin gaskiya a karan kansu, da faɗin gaskiya akan waninsu, da faɗin gaskiya a cikin masu addini irin nasu, da kuma faɗin gaskiya akan waɗanda ba sa cikin addini irin nasu, da kuma zamanto cewa duk abin da mutum zai faɗi ya zamanto yana faɗin abin da zai haɗa kan mutane, ba abin da zai raba kan mutane ba. Sannan a koya wa mutane abin da yake zamantowa usuli, wanda in ba su san shi ba zai iya cutar da su a rayuwarsu ta duniya, zai kuma iya cutar da su a rayuwarsu ta lahira. A koya wa mutane abin da zai zamanto in ba su san shi ba, ba zai zamanto cewa ba su samu fa'ida mai yawa a rayuwarsu ta duniya ba da rayuwarsu ta lahira. Amma idan ya zamanto cewa wani abu ne wanda ko ba su san abun ba, ko sun san abun, ko ba su san shi ba, ba zai zamanto ya cutar da su a rayuwarsu ta duniya ba ko a rayuwarsu ta lahira, to wannan ana iya ajiye shi, sai a ɗauko abin da ya zamanto shi ne ya zama wajibi ko farilla a kansu su san shi don su aikata shi, ya taimake su a rayuwarsu ta duniya, sannan kuma ya taimake su a rayuwarsu ta lahira. Malamai masu wa'azi wasu irin mutane ne da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya amanar al'umma a hannunsu. Malamai masu wa'azi wasu irin mutane ne da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su daraja da kima, wanda kuma al'umma ta zamanto ta ba su amanar kanta. Duk abin da za su faɗa suna tsammanin cewa suna musu kyakkyawan zato da cewa za su faɗa musu gaskiya, za su ɗora su akan hanyar da za ta zamanto cewa ta tafi da su har izuwa ga rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan ya zamanto cewa mu malamai masu wa'azi mu lura da wannan gaba ta cewa mu faɗi gaskiya a karan kanmu, mu faɗi gaskiya a waninmu, sannan kuma mu zamanto masu adalci a dukkan abubuwan da za mu zamanto muna faɗa wa mutane ga baki ɗayanmu. Da fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a cikin shiri na gaba.